Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke fata kun wuni lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji akwai yiwuwar za a buƙaci masu yawon buɗe ido daga ƙasashe da dama da ke neman izinin shiga Amurka su gabatar da bayanan shafukansu na sada zumunta na shekaru 5 da suka gabata kafin samun izini. Ministan harkokin wajen Burundi ya bayyana ci gaba da gwabza yaƙi a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo a matsayin abin kunya ga shugaba Trump. A Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta ce ta samu nasarar hallaka wani kasurgumin ɗan bindiga a wata gagarumar nasara a yaƙin da ake ci gaba da yi da 'yan bindiga da 'yan ta'adda a arewa maso yammacin ƙasar.
Lallai an samu faɗa tsakanin jami'an tsaro da kuma su kansu waɗannan ɓarayin dajin ƙarƙashin shi Kacalla Kallamu, inda kuma aka samu nasarar kashe shi a tsakanin ƙauyen Tara da Kurawa da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto. Kashe shin zai zama an daƙile irin waɗannan abubuwan, musamman safaran makamai, miyagun ƙwayoyi da kuma masu ba su bayanan sirri.
To har ila yau a Najeriya, babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta ce ko a jikinta ficewar gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da takwaransa na jihar Osun Ademola Adeleke zuwa jam'iyya mai mulki ta APC.
Dukan PDP tana da ƙarfi a Rivers. Rivers na PDP ne, PDP na Rivers ne, saboda tafiyar shi ba zai zama mana damuwa ba ko na sisi. Governor Adeleke to san shi ma nake ji.
Akwai yiwuwar za a buƙaci masu yawon buɗe ido daga ƙasashe da dama da ke neman izinin shiga Amurka su gabatar da abubuwan da suka yi a shafukan sada zumunta na shekaru 5 da suka gabata kafin a ba su izini. Ƙudurin zai shafi mutanen da aka ba su damar shiga Amurka na tsawon kwanaki 90 ba tare da izini ba a ƙarƙashin wani sabon tsare-tsaren neman biza da ake kira ESTA. An zayyana sabbin shirye-shiryen ne a wata takardar bayanai da hukumar kwastam da kare iyaka ta gabatar.
It also proposes gathering telephone numbers and email.
Wakilar BBC ta ce shirin ya kuma ƙunshi bayar da lambobin waya da sakonnin imel na shekaru 5 da suka gabata da kuma tattara wasu bayanai game da iyalan mutum. Wani alkali a California ya bayar da umarni kan cewa jami'an rundunar tsaro ta tarayya da shugaba Trump ya aika birnin Los Angeles su koma ƙarƙashin ikon gwamnan jihar. An aika su jihar ne tun a watan Yuni domin su kare gine-ginen gwamnatin tarayya daga masu zanga-zangar adawa da kama wasu baƙin haure. Sai dai mai shari'a Charles Breyer ya ce gwamnatin Trump bata gabatar da hujjoji ba kan cewa akwai buƙatar ta karɓe ikon dakarun sakamakon zanga-zangar. Ya kuma yi watsi da hujjar da White House ta bayar na cewa kotun ba ta da hurumin yanke hukunci kan karɓe ikon dakarun da shugaban ƙasar ya yi a lokacin gaggawa. An baiwa gwamnatin Trump ɗin kwanaki 5 ta ɗaukaka ƙara. Jagorar adawa ta Venezuela Maria Corina Machado ta buƙaci 'yan ƙasar su yaƙi abin da ta kira ta'addancin cikin ƙasa a cikin wani jawabi da 'yarta ta gabatar a lokacin da take karɓar mata lambar yabon zaman lafiya ta Nobel a birnin Oslo. Ms. Machado ta kuma yi Allah wadai da sace mutane da azabtar da su da ake yi ƙarƙashin shugaba Venezuela Nicolas Maduro.
I am here on behalf of my mother, Maria Corina Machado, who has
Ana Corina Machado kenan take cewa ta zo taron ne a madadin mahaifiyarta wadda ta haɗa kan miliyoyin 'yan Venezuela da ya sa a yau ake bata kyautar Nobel ta zaman lafiya. An dai shafe watanni rabon da a ga Ms. Machado a bainar jama'a. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin wajen Burundi ya bayyana ci gaba da gwabza yaƙi a gabashin Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo a matsayin abin kunya ga shugaba Trump. Ƙungiyar M23 masu samun goyon bayan Rwanda sun shiga tungar ƙarshe ta gwamnatin Congo a lardin kudancin Kivu, wanda ya sa dubban mutane tserewa zuwa Burundi mai maƙwabtaka.
A government source say the Congolese army had pulled back.
Wakilin BBC ya ce wata majiya daga gwamnatin Congo ta ce dakarun ƙasar sun ja baya domin gudun kar a samu asarar rayukan fararen hula.
Shigar M23 yankin dai na zuwa ne mako guda bayan da Congo da Rwanda suka amince da yarjejeniyar zaman lafiya da Amurka ta gabatar musu. Alƙalin wata babbar kotu a New York ya yanke hukuncin cewa ma'aikatar shari'a ta Amurka za ta iya sakin bayanan masu gudanar da bincike kan shari'ar Jeffrey Epstein na 2019, mutumin nan da ya ƙaurin suna wajen lalata da ƙananan yara. Mai shari'a Richard Berman ya bayar da hujja da wata sabuwar doka da 'yan majalisa suka amince da ita da ke neman a saki wasu kundin bayanai kan Epstein nan da ƙarshen mako. An kama Epstein ne wanda ake zargi da laifin safarar mata domin lalata da su a watan Yulin 2019, kuma ya mutu ne a gidan yarin bayan wata guda a yayin da yake zaman jiran shari'a. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya. To a fagen rahotannin namu, mayaƙan 'yan tawayen M23 sun samu nasarar shiga wato birnin Uvira da ke gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Duk da mahukuntan ƙasar na cewa har yanzu suke da iko da birnin. Gwamnatin Burundi ta rufe iyakar ƙasar, inda suka shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa yankin da 'yan tawayen ke ƙoƙarin tsallakawa an haramta yaƙi a cikinsa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Mayaƙan 'yan tawayen na M23 da ke ɗauke da makamai sun shiga arewa maso gabashin yankin Uvira a ranar Laraba ba tare da fuskantar kowace irin turjiya ba. Wasu mazauna yankin sun tarbe su tare da nuna musu goyon baya, har ma wani sashi na mayaƙan sun isa yankin da ke iyaka da Burundi, wanda a yanzu aka bayyana haramta yaƙi a cikinsa. Wata majiyar gwamnati ta ce dakarun sojan Congo sun koma da baya domin kaucewa zubar da jinin fararen hula. Kakakin mayaƙan na M23 ya yi kirarin cewa mayaƙan sun karɓe iko da birnin na Kivu bayan kwashe watanni ana fafatawa. Wannan na faruwa ne duk da matakan Amurka na jagorantar yarjejeniyar zaman lafiya ta Qatar da aka yi domin kawo ƙarshen yaƙin. Karɓe iko da birnin Uvira da ke kudancin lardin Kivu, kuma birni na biyu mafi girma, wata babbar koma baya ce ga Kinshasa, inda hakan na ci gaba da jefa fargabar mayaƙan 'yan tawayen na iya ƙara matsawa domin mamaye gaba ɗayan lardin. Kazalika, shugaba Tshisekedi ya shaida majalisar ƙasarsa cewa tashin tarzomar da ta sake kunna kai a lardin Sud Kivu, ciki har da harbe-harbe daga yankin Rwanda, na nuna kimbin yarjejeniyar da Rwanda ke yi.
Rahoton Zubairu Ahmad. To daga Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo za mu je Najeriya. Rundunar sojan ƙasar ta ce ta samu nasarar hallaka wani kasurgumin ɗan bindiga a wata gagarumar nasara a yaƙin da ake ci gaba da yi da 'yan bindiga da 'yan ta'adda a Najeriya. Sojojin sun bayyana kashe kwamandan 'yan bindigar mai suna Kacalla Kallamu a ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke jihar Sokoto a matsayin nasara cikin yaƙin da suke da 'yan ta'adda da kuma masu garkuwa da mutane a arewa maso yammaci. Game da wannan nasara na tuntuɓi Manir Sani Firagirke, ɗan jarida mai bincike kan ƙungiyoyin 'yan bindiga a Najeriya.
Lallai an samu faɗa tsakanin jami'an tsaro da kuma su kansu waɗannan ɓarayin dajin ƙarƙashin shi Kacalla Kallamu, inda kuma aka samu nasarar kashe shi a tsakanin ƙauyen Tara da Kurawa da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto. Ba shi kaɗai ba ne aka kashe, akwai mutum 17, shine na 18 wanda aka kashe. Cikin waɗanda aka kashe akwai Kacalla Sa'idu Malam, akwai Kacalla Ɗan Jargaɓa, sai kuma sauran yaran.
Wane ne shi Kacalla Kallamu?
Shi wannan Kacalla Kallamu ɗin daba shi tana nan gabacin Gangara da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto. Sannan galibin duk har-haren da ake kaiwa a ƙananan hukumomin Isa da Sabon Birni da wasu ƙananan hukumomi da ke gabacin Sokoto shine yake jagorantar su. Sannan yana ɗaya daga cikin na hannun daman shi Bello Turji, wanda kusan shi ne wakilin shi ko kuma gwamnan shi da ke wannan ɓangaren. Duk abin da Bello zai yi sai ya tuntuɓe shi, kuma da shi ake yi. Kya iya cewa yana cikin manyan yaran Bello Turji ko kuma manyan kwamandojin shi. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne kashe wannan Kacalla Kallamu ɗin, tun da shi ya matsa ma gabacin Sokoto, musamman waɗannan ƙananan hukumomi. Muna ga idan jami'an tsaro sun ci gaba da waɗannan kai hare-haren maimakon su jira sai an kawo hari, muna fatan wannan abun zai kawo ƙarshe.
To sai dai a wannan lokaci da al'umma, musamman mazauna wannan yanki na arewa maso yammacin Najeriya, suke kokawa game da rashin sakat da su wa'annan 'yan bindiga suka hana su, ko kashe shi zai kawo sauyi a yawan hare-haren da yankin ke fuskanta?
Sosai kuwa, duk dabar da aka ce an kashe Kacalla ɗaya, ma'anar Kacalla wanda yake jagorancin wannan daba ɗin nan, to an kashe har mutum uku, dole daba za ta watse kuma dole a ji sauƙin hare-hare. Abin da ya sa ake murnar kashe irinsu, na farko dai su suke ta'amali da infomomi masu basu bayanan sirri, su suka san yadda suke samo waɗannan makaman da suke kai irin waɗannan hare-haren nan. Kashe shin zai zama an daƙile irin waɗannan abubuwan, musamman safaran makamai, miyagun ƙwayoyi da kuma masu basu bayanan sirri.
Manir Sani Fura Girke, ɗan jarida kuma mai bincike kan ƙungiyoyin 'yan bindiga a Najeriya. To har ila yau muna Najeriyar. Ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin jama'ar ƙasar na zamantakewa da tattalin arziki wato SERAP da ƙungiyar editoci ta ƙasar sun yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da gwamnonin jihohi da 'yan majalisar dokoki da su hanzarta dakatar da kurari da ƙwarzaba da ake yi wa 'yan jarida da masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama da kuma wato marubuta a kafofin sada zumunta da ma 'yan ƙungiyar fararen hula a ƙasar. Kiran da ya biyo bayan abin da ƙungiyoyin suka lura ne cewa ana ta samun matsalolin takurawa da wato da kama mutanen da ke faɗar albarkacin bakinsu akan al'amuran da suke ganin akwai gyara. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da rahoto.
Kiran na haɗin gwiwa ne ƙungiyar ta Serap da ta editocin Najeriya suka yi, suna neman a kawo ƙarshen abin da suka kira ƙoƙarin kasara 'yancin tofa albarkacin baki da kuma yin mummunan amfani da dokar hana aikata miyagun laifuka ta hanyar intanet kan 'yan jarida da masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama da masu rubuce-rubuce a kafofin sada zumunta da 'yan ƙungiyoyin farar hula a ƙasar. Kamar da yadda Kolawole Oluwadare, mataimakin daraktan ƙungiyar ta Serap, ya bayyana.
Or even citizens that are deemed critical of government. We've been seeing a rising instance of these.
Abin ma ya haɗa hadda sauran jama'ar ƙasa da ke sukar gwamnati, kuma muna ganin ƙaruwar wannan matsala a tsakanin shekara ta 2024 da 25. Yana kuma da matuƙar mahimmanci mu yi wannan kira yayin da ake bikin ranar kare haƙƙin bil'adama ta duniya a yau ɗin nan.
And this coupled with other intimidation tactics by the use of the Cybercrimes Act to arrest activists.
Wannan lamari ya haɗa da razanarwar da ake yi ta hanyar amfani da dokar hana aikata miyagun laifuka ta intanet. Ana kama masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama da mutanen da ake ganin suna sukar gwamnati.
Don ganin an kawo ƙarshen wannan matsala ta tarnaƙe masu tofa albarkacin baki, ƙungiyar ta Serap ta ce ana buƙatar gani a ƙas.
The president needs to set the standard, and that
Akwai buƙatar shugaban ƙasa ya samar da kyakkyawan misali abin koyi ga gwamnonin jihohi da 'yan siyasa da masu faɗa aji, har ma da masu sharhi, da su guji tunzura kama mutane da gurfanar da su a gaban kuliya don kawai faɗar abin da ba a so a faɗa.
Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya, game da wannan kira da ƙungiyoyin biyu suka yi, amma hakan bai samu ba. Sai dai a kwanakin baya, ministan yaɗa labarai na ƙasar Muhammad Idris ya gabatar da wata ƙasida wajen wani taro na cibiyar kare 'yancin 'yan jarida da inganta aikin na jarida, wato IPI, a babban birnin tarayya Abuja, inda ya jaddada cewa gwamnatin Najeriya a tsaye take wajen kare 'yancin 'yan jarida da 'yancin tofa albarkacin baki kan yadda tsarin dimokuraɗiyya ke gudana da kuma kare fagen yada labarai a Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.